Habibi Muhammad Rasulullah. A ‘yan uwa, munna nake taya mu da muka zauna a gaban wanda Allah iya a zauna a gabansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda duk wanda ka zauna a gabansa, ka zauna a gaban gaibu. Akwai Annabi Muhammadu, cikakken annabi wanda Allah ya danka masa du, annabi da ya fi gaban zunubi, wankakke wanda wankan Allah ne shi, nutsatse gatan duniya da kiyama.
Haka yake.
Kowa izo duniya a gaya masa ɗan maulan manzan Allah ne. Kowa izo duniya ɗan maulan manzan Allah ne. Duk wanda ije kiyama ba shi da ko'asi, mai miƙawa ɗan abdu ne. Kowa Allah ya so, ya so shi ne sababi na mai gidan bayi, annabin annabawa, mai wa iza akajallahu misaqan nabiyina lamma ataitukum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bi wa latunsurunna. Qala a aqrartum wa aqrartum ala zalikum idh qalu aqarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Shine annabin da Allah kafin ya aiko annabawa ya gaya musu su masu unguwanni ne. Idan mai gida ya zo, kowa ya kwabe naɗin kansa ya aje a gaban manzan Allah. Daga wannan lokacin ya koma mabi.
Haka yake.
Annabin annabawa kuma shine shugaba a cikin manzanni. Duk duniya babu kamar annabi. Shi kuma annabi bai kai manzo, annabi bai kai manzo ba. To manzan Allah, duk manzannin yan maulan Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma manzanni ba su kai ulul azami isa ba. Su kuma ulul azamin gaba ɗaya ɗaya ba suke a ƙofar gidan ɗan Abdullahi Muhammadu Rasulullah, mai arziki uban matsiyata, mai akwai annabin da baya babu, cikakke wanda ya zama angon la ilaha illallah, wanzance annabi da tun jiya da kai, yau da kai, gobe kiyama da kai, kai kadai ne tok nabiyin zamani, gausin lahi la'ala, kudubin lahi la'ala, nabiyun lahi la'ala, marsadul kalki kulliha. Kai ne waliyin Allah. Idan aka tambaye ka ina waliyi, waye? Waye waliyin Allah? Waye ta can Allah? Wa Allah ya aminta da shi?
Shi kadai ne.
Shi kadai Allah yarda da shi. Kowa ɗan rakiya ne, kowa ɗan rakiya ne. Wanda Allah yarda da shi ita ma na cikinsa, na cikinsa, na cikinsa, na cikinsa, shi ne Muhammadu Rasulullah. Ɗaya da ya fi gaban aya ta yi aiki a kansa, la ta sa'alanna yawma izin ainun na'im. Kowa sai na tsaye da shi a kiyama ne mai ta tana ce tsaya, tsaya. In ka tsaya, sai Allah ya tambaye ka ni'imar da yi maka, me kai da ita. Amma shi ko manzon Allah shine ma ni'imar Allah gaba ɗaya. Me za a tambaye ka? Kunna as'alukum alayya ajran illa al-mawaddatu fil qurba. Yaya alaƙa ka da manzon Allah? Yaya ka faɗi manzon Allah? Yaya ka bi manzon Allah? Ya ka nuna manzon Allah? Ba wani mai gata ba sai shi, sai shi. Babu arziki sai shi, babu abun faɗa sai shi, babu abun nuni sai shi, ba na cikin Allah sai shi, ba wanda Allah ya da shi sai shi, ba wanda Allah yake kan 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 da shi sai mai gida Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine annabin da in tsallake aya ta ai da shi a yi mai waƙafi. Na ɗaya, na biyu, shi kadai Allah iya ta da shi. Waye ya jajjan Allah? Waye ya jajjan Allah?
Manzo Allah.
Wa Allah iya ta da shi? Wa Allah ya ba duniya?
Manzo Allah.
Inda wanda Allah ya yarda da shi, da ya zo a cikin la ilaha illallah. Inda yardajjen Allah, da san Allah ya zama in ka so shi ka so Allah. Inda yardajjen Allah, da an bi shi an kyala manzon Allah. Inda yardajjen Allah, da an buwaye tashi an kyala buwayen manzon Allah. Inda yardajjen Allah, da ya zama jin kan halitta gaba ɗaya. Inda yardajjen Allah, da kaji Allah na rantsuwa da shi. Inda yardajjen Allah, da kaga Allah ya bashi kulliya ba juzu'iyya ba.
Inda yardajjen Allah da an ba shi mukullin aljanna.